Amarya, amarya. Alhamdulillah, yau Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka wadda ya daɗe bai nuna mana ita, muna ta jiranta sai ga ta Allah ya kawo. Yau ranar farin ciki ne da ranar godewa Allah. To amarya, a buɗe fuskar in gani mana. Ko ba zan samu ganin fuskar ba? Ni fa naki ne ke ta abu. Yawa amarsu, ki tuna gwagwarmayar da aka yi. To masha Allah, alhamdulillah. Bismillah, to inda kin kini barin buɗe da kaina. Karima? Lafiya? Subhanallah.
Na ce kar ka tashi
La haula wala quwwata. Subhanallah. To.
Kar ka tashi daga nan gun.
Subhanallah. To. Kada angwancin ya zo mini.
Na gaya ma ba inda za ka je.
La haula wala quwwata.
Na gaya ma fa kar ka tashi, in ka tashi za a samu matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Ka karaci zikirinka, a nan ɗakin za mu kwana da kai.
La haula wala La haula wala La haula wala quwwata illa billah.
Babu inda za mu je. Tare za mu kwana da kai.
Yau da ran angwancin haka ya zo mini. La ilaha illa anta subhanaka. Yanzu haka za mu kwana?
Eh.
Ba zan motsa ba?
Eh.
Subhanallah. Ina ma a ce yaya na kusa. Yaya, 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 ka ce mini ba a hankali, gashi kuma. La ilaha illa anta subhanaka inni.
Ina za ka je ne?
La haula wala quwwata illa billah. To.
San zuciya ɓacinta, mai yake ruɗata, duniya ke tazata. Mai yasa ne macijiya ramin kanta ba za ta yi ba. Shi tubalin toka da an aza zai sauka, ya warware dukkan tufuka. Yi ƙarya ta kan yi fure ‘ya'yaye ko ba za ta yi ba. Tubalin toka da an aza zai sauka, ya warware dukkan tufuka. Yi ƙarya ta kan yi fure ‘ya'yaye ko ba za ta yi ba. Damuwa mai kau da nutsuwa, walwala ta yankewa, mai kishi shike neman ruwa. San ka can kara da kiyashi, ɗaukar ba zai daɗi ba, san gaske ba san ƙarya ba, shi ne nan yake ɗorewa. Ka bar kyalkyali ka bi dahir, nemi farin ciki barkawa, ba za ka yi da na sani ba.
Hello, Umma. Hello? Umma.
Barnar aiki ranar fashi, zafi gaskiyar mai shi, maketa yana kyashi. A warwasa sannan a ji daɗi.
Hello, Umma.
Babban gida da babban
Abubuwa ai sun fara kankama.
Gidan masoya.
Yanzu ma ya shigo ina kallon shi ya fita saɗaf saɗaf saɗaf.
Gidan masoya.
Gidan Gidan masoya.
Ya fita da gudu.
Gidan
To shikenan Umma, ba damuwa.
Gidan masoya. Gidan masoya. Gidan masoya. Gidan masoya. Gidan masoya. Gidan masoya.
Shikenan abin ya kai kuma Jagwa, za ka shigo gida ma ba sallama, ballantana kai kwankwan, sai dai kawai in zo tsince ka a falo na. Haba Jagwa.
To Hajiya, nan ya riga ya zama gidanmu ai. Yanzu kuma menene ne sai na zo na yi sallama ko na yi wani kwankwan sannan zan shigo nan cikin gidan? Ai na zama ɗan gida ai. Ni yanzu ai ɗan gida ne. A sai dai ki waye gari kawai ki ganni na shigo.
A falon nawa sai dai in wayi gari in ganka?
Ai gidanmu ne yanzu.
Ah, da matsala.
Wace irin matsala kuma?
Jagwa.
Hajiya, a dawo lafiya. Yanzu na fi ƙarfin yin sallama a cikin gidan nan. Gida ya zama gidanmu. Tunda jiya jiyan nan aka sha biki. Eh, an sha biki jiya, shi yasa na zo in karɓi nawa kason.
Jiya kawai a yi biki a kai ya da yamma, shine sai yanzu kuma ka zo min karɓan wani abu.
Hajiya, a dawo lafiya. Haka muka yi da ke. Idan aka yi abin nan in zo in karɓa, ran da aka yi ɗaurin aure washe gari in zo in karɓa abin nan ɗina. Shi yasa an yi aure jiya, an sha biki, an yi komai an yi ne, saboda haka yanzu na zo in karɓi nawa kasan.
Jagwa, ai komin saurin anguwan zoma ta bari a haihu tukunta yanke cibi.
Ai ni wannan cibin tun yana ciki zan yanke shi. Hajiya, da lafiya, kar a yi min ganganci fa a ga gangan.
To yanzu me kai ka zo karɓan kaso, a ina na same shi? Jiya da daddaren da ta shiga ne na bi ta na je na karɓo kaso. Kaga ni ka san Allah ba na son wata magana ka ɓata min lokaci in Jagwa. Yanzu gidan zan je in je in ga kwanan lafiyan 'yata, abin da ta samu in ɗan karɓo, kuma ga ka ka zo ka ce ka zo karɓan kuɗi.
A'a. Wannan abu fa in kika yi wasa zan ɓata shi, domin har yanzu tana ƙasa tana dabo. Wallahi zan iya ɓarar da garin nan. Ina faɗan kowace ce ke na tona asiri yanzun nan za ki kinga. Ni fa idan abin nan ya lalace ba ni da asara. Ke kike da asara, ko in ce ku kuke da asara. Ni kalau nake, kuma gidan nan ma yake takama sai ki rasa shi wallahi.
Dan Allah dan Annabi Jagwa, dan Allah ka yi haƙuri. Ka ga yanzu nan gidan zan je. Idan na je na duba ta, abin da duk ta samu zan karɓo sai in zo in sallame ka.
Ni yanzu kawai abin da nake so da ke kawai a yi abin nan kawai a ji a karɓo a bani. Ko kuma ki wuce gaba gani ga ke kawai in bi ki mu tafi.
Garjeje da kai kana bi na a baya?
A ƙwarai da gaske, me zai hana? Sai in zama na daga bakin ƙofa.
A'a. Gaskiya ba za ka bi ni zangwal zangwal kana bi na a baya ba, ba zai yiwu ba.
Ki ɗauko min hijabi in saka mu tafi.
Hijabi, Jagwa?
Kwarai da gaske.
Kwarto kenan fa.
Ba wani zan sabon kwarto, san samu wurin ya zama na daga ƙofar gida.
Haka kurin ka bi ni in kai ka har gidan mutane da hijabi, kai ba mace ba, ba zai yiwu ba. Dan Allah dan Annabi Jagwa, ka bari in tafi, kar ka ɓata min lokaci, in je in dawo sai in kira ka ka zo ka karɓi abin da aka samu.
To, Hajiya, da lafiya, kar in ji ba haka ba.
Hai Jagwa.
Kar in ji ba haka ba.
Haba Jagwa.
A tsaya a yi abin nan, in ba haka ba wallahi idan ya ɓaci to ke ta ɓacewa kuma in ji kira.
Za ka ji kira.
Shikenan.
Wai jaraban jas. Anya Jagwan nan. A kai amarya jiya jiya da daddare ka zo yau ka ce ka zo karɓan kaso? Sai ka ce naka? An shiga uku. Allah ka raba ni da wannan bawan Allah. Shi kenan daga kiyataka kuma ka makale a wuya, tunda ka san wayannan mutane shi kenan ka shiga min sintiri. Zan yi maganin ka. Insha Allah barin karɓa.
Gidan masoya ciki farin ciki ake son biɗa, akasin haka walwala ba za a same ta ba.
Haida, abin ya bani mamaki. Wai a ce angon da muka yi jiya wai shi ne yake a gidan abinci ya je siyan abinci.
Inda wannan ya gaya min ba zan taɓa yadda da haka ba. Sai gashi da idona na ganka. Shin wai me yake faruwa ne?
Haji Jamil kenan. Ai daga wajen mai shayi nake. Da na ga shayin ba zai riƙe ni ba sai na ƙaraso wajen masu abinci. A wani abu da ya faru.
Mai shayi? Wai shin ko dai amarya taka bata iya girki ba ne?
No, babu. Ka san amarya ce. Bata fara girki ba sai ɗan nan gaba kaɗan. So kuma ni ka sani tun a can makaranta ba wasa. In dai wajen girki ne akwai ɗiban girki.
Eh, gaskiya ne. To amma ai ina ganin yanzu kamata ya a ce kana cikin gidanka kai da amaryarka, ba wai ka fito waje.
Haka ne. Amma abin da nake so ka gane, ka san yaya baya gari, ya yi tafiya. So duka lamuran ma'aikata yanzu yana a kaina. Dole zan fito da wuri don in ga abubuwa sun tafi mana daidai. Don bana buƙatar yaya ya dawo ofis ya zo ya iske akwai wata baraka da aka samu. So yana da kyau a ce ya dawo ya iske abin da ya bari gaba aka ci ba baya ba.
Eh, gaskiya ka yi hikima a zancen ka. Amma dai kawai dai tunani na abin da ya bani kamar kuma bata iya girki ba ne. Sakamakon kaga a chat muka haɗu, kaga a nan ba za a ce za a yi irin ɗanɗanon gishirin nan ba a ji ko an iya girki ko ba a iya.
To, babu ko ɗaya.
Ka tabbata?
Yadda ni na gaya maka abu lokaci bai yi ba, balantana har a ce mun gane irin ɗanɗanon abincinta.
Gidan masoya, gidan Damuwa mai kau da nutsuwa, walwala ta yankewa, mai kishi shi ke neman ruwa.
Karima. Karima. Lafiya?
Kowace ƙwarya akwai abokiyar burminta, kuma a ragaya ta ƙwarai ake iya adani. Yayin da duniya ke tafe da sauyin ƙarni, haka al'umma ke canzawa bisa sauyawar zamani.
Ya kamata mu raba makwanci. Ya kamata mu dinga nisantar junanmu. Mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci. Kamar a sati mu dinga haɗuwa sau ɗaya ko sau biyu. Ta haka ne za mu samu damar yi wa rayuwarmu plan, kuma mu tsara wa kanmu family planning.
To na kai ki don ki wahala ne?
Ko za ka anso mana abinci a restaurant? Saboda yau ba zan samu damar yin girki ba.
Ashe ina da amfani, ashe zan yi rana. To ni ma yau rana ta ce, ba zan je ba, kuma ba zan yi ba.
Sai dai kash, an samu akasi, domin dama an ce a juri kai tulura biyu wata rana ba a da shi ba.
Ni fa barka ji Nasir, ba irin matan nan bace da zaka auro ka ajiye a cikin gida sai yadda ka ga dama zaka yi da ni. Aure ne ina da yanci, ina da dama in yi duk abin da na ga dama a cikin gida.
Ai aikin gwamnati nan shi nake so ki ba muhimmanci.
Laila ta riga ta gane ina matuƙar son ta sosai, shi yasa duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
Matar Mutum kenan, wanda ake cewa kabarinsa. Shirin Matar Mutum zai dinga zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Hausa TV Namaste. Shirin zai dinga zuwa muku ne a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin Matar Mutum.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Sun cika riga mai zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba. Wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zabi. To ku nemi kayan Biz Classics.